Aiki ya fara tafiya na wannan gada, ne makasudin abin da ya sa aka kirkiro wannan gada a tsakiyar cikin birni?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Makasudin wannan kirkiro wannan gada shine gwamna ya yi la'akari da cinkoso da ake samu na motoci a wannan guri. Saboda haka ana nema mutane sauƙi inda motoci za su shi cikin sauƙi. Kasan shi cinkoso kullum yana kawo matsaloli da dama wanda suka hada da lalacewar tattalin arziki da kuma gurɓata iska da kuma abubuwa da yawa. So wannan gwamnati, lokacin da mai girma gwamna yake kamfen, ya yi alkawarin cewa in dai Allah ya bashi dama zai fara ta kan wannan guri. Kuma alhamdulillah gashi ya zo ya fara wannan aiki. Wannan shine nuna cewa akalla aksara Allah ya taimaki gwamna ya fara saka nauyin da ya ɗauka a wa jama'a mutanen Kano. Kuma ita wannan gada ba ita kadai bace ba, da akwai ɗaya wadda ake yi a Dan Agundi wanda su muka fara yanzu. Kuma in Allah ya sa wannan suka nisa kuma gama su, da akwai wasu ma za a ɗauko a cigaba da su insha Allah. Makasudin shine a mai da Kano ta kasance ita ma babbar jiha wanda ake kira mega city insha Allah.
Akwai gadoji da yawa a Kano, ita wannan ta bambanta da sauran gadoji ne ko irin wa'incan za a yi?
Eh, da akwai bambanci kaɗan. Da mun yi la'akari da so mu yi abin da ake kira complete global. To amma saboda la'akari da gidaje, tun da shi sa gini irin wannan a cikin gurin da aka riga aka yi gine-gine, ba da ana kira built up area, akwai matsaloli da dama wanda ake fuskanta. To wani matsalolin da suka taso muka cewa to lalle akwai buƙatar mu canja shawara, shine mu koma da wannan za mu yi underpass da kuma flyover. To za a iya cewa akwai underpass wanda za shi ta ƙarƙashin ƙasa, sannan kuma akwai wanda shi kan dandalin titi da muke kai, akwai wanda za a sama za a kan gada. Kaga ya zama to kashi uku kenan Allah ya yarda.
Kasancewa an samar da wasu hanyoyi ne saboda mutane, an riga yanzu an rufe an fara aiki, inda mutane za su dinga wucewa saboda an riga an tara nan waje.
Eh, in za ka tuna da akwai lokacin da mai girma gwamna ya zo ya yi foundation laying a nan gurin, kuma ya ba da umarni cewa lallai kafin fara wani aiki a samu hanyoyi wanda motoci za su ringa zirga-zirga ba tare da sun samu matsala ba. To saboda haka mun ba da hanyoyi, mun gyara hanyoyi kamar guda shida haka ko takwas wanda suka zagaye gurin da ake aikin nan, wanda duk wanda ya zo zai iya bi ba tare da ya samu matsala ba.
Ranka ya daɗe, wannan guri tsakiyar birnin jihar Kano ne. Duk inda za ka taho sai ka biyo wannan hanya. Wani ƙoƙari za ku yi don ganin kun kammala aikin nan da wuri yadda al'umma ba za su shiga halin damuwa ba da waɗanda suke bin hanya?
To, la'akari da yadda mutanen suke aiki su wannan 'yan kwangila, dama shi wannan aiki za a gama shi ne cikin wata 18. Kuma daga yadda suka ɗauko aikin nan akwai alamar cewa in Allah ya muka miƙe a haka, kuma muna fatan za mu miƙe haka ɗin, za mu gama aikin cikin wata 18. Amma duk da haka ai mai girma gwamna ya ba da umarni cewa lalle a tabbatar da hanyoyi wanda za su rage cunkoso da kuma takurar jama'a. Wannan kuma an riga an yi an gama. So muna fatan har a gama wannan aiki ba za a